Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Nisa Adil, kashi na 11. Ya Garzali ne ya karaso cikin kankanin lokaci ya duba shi. Allura ya haɗa ya mishi sannan ya bashi magunguna. Domin abu ya faɗa mishi zazzaɓi ne. Hakan ya sa ya haɗo maganin zazzaɓin. Kusan ƙarfe 6 na yamma sai ga Umman Sunuran ta shigo ɓangaren nasa, mami a bayanta. Sun same shi a kwansa a kafa a ƙasan kafet. Umma ce ta tsuguna tana kiran sunansa. Mami kuma ta zauna a kan kujera tana juya kiɗin da ta haɗo mishi. A hankali Umma ta shiga tashinsa, da ƙyar ya buɗe idonsa. Sannu ka ji Adil, ta shiga shati. Ya tsine fuska ya ce, "Umma, da kin bar shayin nan." Mami ce ta miƙa mishi shi ɗan kawar kansa ya mami ce tsaki. Ta ce, "Tsiyarka kenan idan kana ciwo. Duka baka daga mutane hankali kuma baka cin abinci. To ta yaya ciwo ba zai samu gurin zama a jikinka ba? Ai ko yunwa kurum ita ma ciwo ce." Umma ce ta amsa ta nufi bakinsa da shi. Cikin rawar murya yake faɗin, "Ba zan iya sha ba Umma." "Daurewa za ka yi ka sha Muhammad. Zama da yunwar ne babu daɗi." Da ƙyar ya sha spoon uku. Mami ce ta kalle shi ta ce, "Ka yi sallar la'asar kuwa?" "Ban yi ba, bacci ne ya ɗauke ni." "Maza tashi ka je ka ɗauro alwala." Ba musu ya miƙe tsaye ya nufi banɗaki yayin da suka bar ɗakin gami da ja mashi ƙofa. Bayan magariba Anisa ce ta shigo ɓangaren su Adil. Mama ce ta matsa mata wai dole sai ta zo ta duba shi. Babu wanda bai zo ba cikin yaran gidan, ita kaɗai ce bata je ba. Kausar ta tara tana kallo a falon. A nan ta yada zango suka ci gaba da kallon su. Suna yi suna hira sama-sama. Fitowar mami ce ta katse musu kallon su. Cike da jin kunya Anisa ta gaishe da mami. Mami ta amsa ɗauke da fara a fuskarta tana tambayar ta jikin nata. Tamkar za ta nutse don kunya haka ta amsa wa mami ta ce, "Jiki da sauƙi." Dariya Kausar ta sa tana kallon mami ta ce, "Mami, gaishe da yara fa ta zo amma ba za ta iya shiga ba. Kunyar ki take ji." Baki sake Nisa da ke kallon irin ƙaryar da Kausar ta sharara. A ranar mami ta zabga Kausar ta ce, "To ina ruwanki? Baya kashe kallon ki, tashi ki je ki tuka min tuwo." Tana turo baki ta ajiye rumar ɗin. Ita kuwa Nisa sai dariya take mata kasa kasa. Mami ce ta ce, "Ke kuma Anisa, ɗauki ruwan Lipton gashi can a plus a kan center table ki wuce ma da yayanki da shi." Tamkar wanda kwai ya fashewa a ciki haka ta ɗauki plus ɗin ta nufi ɓangaren shi. Falon nasa ta shiga tana ƙarewa kallo ta ga baya ciki. Ta ɓe baki ta yi kai tsaye ta nufi ɗakin shi. Ta hango fitilar ɗakin nasa a kunne, ya jiya take Allah ya sa bacci yake. Da siririyar muryar ta ta sallama ta tura kanta cikin ɗaki. Lokaci ɗaya gaban ta wani irin faɗuwa, tsoron ta ja da baya. Ba ta taɓa ganin namiji ya haka babu kaya ba. Da sauri ta juya mashi baya. Yana tsaye a gaban miro yana shafa mai, tawul ne ɗaura a jikinsa. Da alama daga wanka ya fito. Share ta yi domin ya ga shigowar ta ya ci gaba da shirinsa. Haushi ne ya kama ta, ta ɗan daga murya inda zai ji ta tana faɗin, "Don Allah ka sa kayanka. Zan ajiye plus ne, mami ce ta aiko ni." Ta karasa magana tana turo baki. Bayan ta a juye. Nan ma bai ce mata kala ba. Ya ɗauko kayan shi ga suna a kan gado. Amma mai kwan ya saka sai ya fasa. Ya yi niyyar saka kayan sai dai tuno magana da ta sa ya fasa. Don idan har ya kuskura ya saka, gani za ta yi ya bi umarninta. Cikin kakkausa murya yake faɗin, "Ki zo ki ajiye min, ki fitar min daga ɗaki, ba na son surutu." Juyowa ta yi kai tsaye don a tunaninta ya saka kayan. Ai kuwa sai ta saki wani ihu. Saurin fuske filas ɗin ya yaji a ƙasa dan da alama tana so ta mishi asarar ruwan Lipton ɗinsa ne. Shi babu ruwansa, ta je can ta karata da haukanta. Ganin ta zauna tana ci gaba da ware baki ne yasa ya jawo ta yana kallon sa. Yana kallon ta.
Dan Allah ka cika, ni ba na son ganin ka a haka. Idan ba za ka sa kaya ba, sai kai ta zaman ka a haka. Haushi ne ya ishe shi ganin yadda take mai rashin kunya kuma ido a rufe. Wallahi ki mun shiru, idan ba ki mun shiru ba gaba ki ɗaya ma sai in cire tawul ɗin. Kwalla ce ta tara idan ta tana, dan Allah ka yi haƙuri, kar ka cire. Saurin sakin ta ya ta juya da nufin ta bar mishi ɗakin, ya saurin dakatar da ita. Ki jira ni, ina zuwa, magana zami, bari na saka kayana. Bai jira me za ta faɗa ba, ya fito da saka kaya. Ya fito, zaune ya same ta akan kujera ta zuba tagumi. Ba ta ji fitowarsa ba, sai kawai ganin mutum ta yi ya zauna dab da ita. A tsoron take kallon shi. Cikin wani irin salo sai ta ja kama hannayenta duka biyun. Sannan ya saki wani irin murmushi wanda ta kasa fassara shi. Ita da kurin ido take bin shi da shi. Taimako nake nema a wurin ki mai Anisa, ya faɗa cike da kulawa. Gaban tana faɗuwa take kallon sa, tana so ta ƙwace hannunta, ya hana ta. Rauro ta yi da ido alamar tana so ta kuka. Saurin girgiza mata kai alamar kar ta soma. Tana turo baki tana kallon ta gami da faɗin, wani irin taimako ne haka ya? Gabansa yana dukan kogo yake kallon ta. Muddin ya samu amincewarta bai da matsala, amma ya san da kirin za ta amince mishi. Ajiyar zuciya sauke yana kallon cikin idanuwanta. Ɗauke kanta ta yi. Cikin dakewar zuciya yake faɗin, kin amince za ki bi ni Ingila? Zan canja miki makaranta a can wadda tafi wadda kuke yi. Sauran fuski hannunta ta yi cikin nasa, da ƙarfi take faɗin, no, ni Allah ba zan bi ka ba. Haka kuma ta yi saurin miƙewa tsaye. Fuzuwa ta yayi ya da ita inda take zaune. Haka ya danne bacin ransa. Me yasa ba za ki bi ni ba? Ya maganar cikin sassanyen murya. Sai da ta sha kunu take faɗin, ni ba zan bi ka ba, kai sai kai ta taɓa mutum. Ni kuma ba na so kana taɓa ni. Oke, na ji, ba zan ƙara taɓa ki ba, kin amince za ki bi ni? Ya magana da fuskar tausayi. Shiru ta yi tana kallon sa, sannan ta ɗauke kanta gefe. Ajiyar zuciya ya sauke ce, idan kika yarda kika bi ni, zan siya miki babban mota. Na saka ki a jami'a. Sannan zan siya miki babban waya har da ma laptop irin ta ya Nuren. Da murna suke kallon shi gami da riƙe duka hannayensa. Dan Allah fa, da gaske kake yi ya Lion? Da gaske nake mana. Idan zaki bi ni duk zan saya miki. To shikenan, zan bi ka. To za ki iya faɗa mami haka? Na san su daɗi ba su da matsala. Ɗaga mishi kai ce alamar i. Ya ce, da kyau baby na. Ban mu kashe. Cike da farin ciki ɗauke a fuskarta ta ba shi hannunta suka tafa. Lokaci ɗaya kuma ya rungume ta cikin tsantsan farin ciki. Saurin janye jikinta ta yi. Ya ce, oya mu daina raka ki. Ya maganar gami da miƙewa tsaye. Tana gaba yana bin bayanta. Tamkar wani bawanta. Ƙofar falon ya ja tsaya, hannayensa zuba cikin aljihun wannan sai yake faɗin. To babu sallama? Da sauri ta juyo tana kallon sa ta ce, sai da safe yaya. Mage kafaɗa alamar ya ki wayan. Ƙarasowa ya gabanta. Ya kamo hannunta ya riko hannayenta ga baki ɗaya yana kallon cikin idanuwanta. Duk ta gama tsorata. Murmushi mai ke wa saki gami da sakinta. Ya sai sa ya lakace mata hanci, da gudu ta bar ɓangaren nasa cike da kunya. Washe gari ƙarfe 7:30 na safe yaran gidan duka suna shirin su na zuwa makaranta. Sai suke a wajen fakin alamar direba suke jira, sai suka ga Adil yana tinkaro su, yana sanye cikin ƙananan kaya. Haka ya saka jirgegiyar rigar sanyi akan kayan da ya saka. Babbar ya fara hango shi ɗan ihu yayi. A kusa ta yanke sarki kallon sa, wani haka? Ba za ka yi ihu ba sai ka zo dab da kunnen mutum kai? Kalli can babe, ya mata nuni da inda Lion ke tunkaro su. Maybe shi zai kai mu school. Bai gama rufe baki ba sai gashi a gaban su. Barkanku da safiya yara, ya faɗa gami da ɗaga masa hannu. Har yanzu ba ku tafi ba?
Inda za ta turo baki, mu ba yara ba ne ya layin, sa ni da ne yara ato. Dan murmushi ya ce, lalle yarinyar nan. Can ya hango gibiyar ta sa ita da Kausar suna duba wani textbook. Baya ku zo mu tafi na sauke ku. Kun ji sa'a fita zan yi. Ihun murna suka yi suna faɗin Allah ya bar mana ya layan. Prado ɗin Daddy suka shige. Babba ne gaban mota yayin da duka matan suke zaune a baya. Ta jikin madubi yake hangota ta dukufa wurin duba textbook ɗinta. Ita da Kausar da alama karatu suke yi. Ko kun girma ba za ku gaishe da mutane ba ko? Lokaci da Kausar da Nisa suka kalli juna, nan sun san da su yake. Kausar ce ta ɗan turo baki, ni dai ka manta ya layan ba mun haɗu da kai a ɓangaren mami ba, na gaishe ka kuma na maka ya jiki. Girgiza kai kurum yayi, ya mai da hankalinsa kan tuƙinsa yana gama fakin. A lokacin sun karaso makarantar tasu, suka fito daga cikin motar, shi ma fitowa ya daga motar. Hannu ya sa a cikin aljihu ya ciro kuɗi yan 200 da 500 500 sababbi jal. Ya miƙa wa Hanan da Hamida 200. Suka washe baki suna murna. Babba da Intisar ya ba su 500 500. Godiya suka yi suka ruga da gudu yayin da Kausar ta raro da ido ganin bai ba su ba. Kasa daurewa ta yi, ta ce, to ya Adili na namu, ai kun girma ko? Wallahi a ya layan haba mana please. Kausar ta karasa zancen cikin shagwaba. 500 ƙwaya ya mika mata sai murna take yi. Ya mai da sauran aljihu. Nisa ce take kallon sa ta sha kunu ta ce, to ni ina nawa. Harara ya zalla mata, aike baki gaishe ni ba. To ina kwana, ta faɗa gami da turo baki. Bana amsa sai da na roka. Cikin takaici ta juya. Sai ta ga ya riko hannunta gami da damƙa mata nata tamkar yadda ya ba Kausar. Murmushi ta yi gami da faɗin na gode. Silda yana riƙe da hannunta. Bakinsa ya kai kusa da kunnenta yana faɗin, karki faɗa kowa maganar da muka yi da ke a aji. Ko da Kausar shi, kina ji ko? Saurin daga kai ta yi alamar to. Hankali ya cika hannunta gami da faɗin Allah ya bada sa'a. Sai an jima nan ta shiga yi masa bye bye. Sai da ya ga shigewarta sannan ya juya ya shige motar ya bar school ɗin. Bayan magarba ne ya nufi gidan su Nisa ɗauke da katuwar leda a hannunsa. Har zai shiga falon gidan sai ga Intisar ta fito alamun aikenta a kai. Tsayawa yana kallon ta ce, ina zaki? Mama ce ta aike ni gurin Umma. To ina Nisa? Tana falon mama. Je yi kira min ita. Jiya ce ta koma bata jima ba sai ga su tare da ita. A nan za ta bar ta juya ce tafiyarta. Bai ce kuma bai riko hannunta. Waya Adili na za mu ji haka? Faɗi na ya ba ta amsa kai tsaye. Falon farko suka yada zango, zauna ya akan kujera yayin da ya mata mazauni akan kafafuwansa. Gabanta da ya faɗi ƙoƙarin sauka take ya hana ta. Roro ta da ido buɗe ledar ya yi sai ga haɗaɗɗun cakulan masu tsadar gaske. Haka irin wanda take masifar so. Wace baki ce tana kallon sa. Dan buɗe ido ta yi tana kallon sa, shi ma ita yake kallo. Don kawo mata duka leda a hannunta amsa ce cike da murna. Tana ƙoƙarin sauka saurin dakatar da ita. Ba mu gama magana ba. Please idan mami ta tambaye ki ni na ce miki dole ki bi ni ki ce a kin ji my pretty. Ya magana cikin damuwa. Kar ka dami ya layan insha Allah. Sakin ta yi da gudu ta fita daga falon nasa. Da ido ya bi ta sannan ya sauke ajiyar zuciya. Zaune yake gefen gadon mami yayin da mamin ke zaune a kan kujera tana waya da Nuran. Tun shigowarsa mami ke waya. Sai da ta gama ta ɗaga kanta tana kallon tare da faɗin, me yasa ka kashe wayarka? Nuran ya kira ka bai same ka ba. Manta ne mami. Tawa baki ta yi. Ta ce, ya jikin naka? Na samu sauƙi. Da aka yi shiru kansa na kasa ya kasa ci gaba da kallon mami. Nan mamin ta gano akwai magana a bakinsa. Miƙewa tsaye mami ce ta ce, bari na je kicin. Saurin dakatar da ita mami za mu yi magana fa. Zama mami ta yi gami da cewa ta yi, ina jin ka.
Jin yayi zuciyarsa na rawa da ake Allah ya sa mamun ta amince. Cikin rawar murya yake faɗin, "Mami, ki yi min izini na tafi da Anisa Ingila." Ya ƙarasa maganar cikin rawar murya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.